Baba Suda, Sarkin Labari.
An auri sabuwar amarya, za a kai ta gidan mijinta ɗakin ango, amma kuma uwar gida ta yi tirjiya ta da ‘'yan uwa da dangi sun ja daga wai ba isa ba.
Su kuma dangin uwar gida suka ce a ba za ta shiga gidan ba.
To ita ma fa amarya ta haɗa nata ‘'yan uwan da dangin sun kuma yi arangama da dangin uwar gidan har ma ɗaya ya mutu.
To a nan dai aka sami saɓani har aka kashe ƙanin uwar gida.
Turƙa shi. To mahukunta fa sun fusata dan sun yi me suka yi akan batun, amma kuma sai mun je cikin shirin. Ita kuwa wata da take zamanta a nata gidan mijin, matsala da ta faru wai sai ta ɗauke ta ta kai ta duniya wajen 'yan social media, shafukan sada zumunta, tana ta fallasa.
Sabida a gani a dinga yi min comment ana bani haƙuri.
Kai ka ji wai a warware mata matsala, to a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, majiya akai idan mun je cikin shirin. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuma a yankin Gaida, an yi zargin cutar nan ta diphtheria mashaƙo ta sake ɓulluwa.
Suka ce akwai rigakafi da ya kamata a yi, aka yi musu rigakafin ku sai zama kaman daɗa tono cutar yema.
A hannu guda kuma mahaɗar hanya ce a can ciki farkon shiga kan kwanar wajen, amma kuma duk macen da ta bi hanyar za ta wuce sai a ga ta dawo tana gudu tana haki. Maza kuma sai a ga sun wuce lami lafiya ƙalau salin alin.
Kafin ka kai gidan gas daga ofis ɗin nan, in ka bari kafin ka kai gidan gas ka gangara.
To an dai yi gangami an haɗa zuga an bi wannan hanyar, sai aka tarar wani ƙatar riƙaƙƙen tuzuru ne ya tare hanyar da ɗan gajeren wando.
Daidai inda aka sa yankakkun durarrukan nan, a nan wurin yake tsayawa ya faka kan junction ɗin wata hanya.
To majiya aka ƙare, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce akwai buƙatar hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Kano SUBEB ta ƙara himma wajen shiga lungu da saƙo domin zaƙulo yaran da ba sa zuwa makaranta tare da gano adadinsu domin taimakawa rayuwarsu. Sarkin Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi bakoncin shugaban hukumar ta SUBEB Hajiya Amina Umar a ranar Laraba a fadarsa, inda kuma ya baiwa hukumar tabbacin basu goyon bayan masarautar jihar Kano. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce alƙaluma sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar nan na ƙara bunƙasa a dalilin tsare-tsaren da gwamnatinsa ke ɗauka. Tinubu ya faɗi hakan ne a yayin gabatar da kasafin kuɗin baɗi ga zauren majalisar tarayya a ranar Larabar nan. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu iyaye mata suke taɓarin zance a baburan a Daidaita Sahu.
Farawa da saƙon Ibrahim Abdulkadir wanda yake cewa abin yana bani takaici ka ji mata a kan Napep suna ta zancen wasu ko kunya babu. Sabiu Umar ajin keje, tabbas Baba Suda abin ba a cewa komai, wallahi sakin baki sai ka ce mutum bai san abin da yake yi ba. Wannan shi ake kira da rashin kamun kai a saƙon Hamisu Bala Hamsi Garku. Ɗahira Yusuf ta ce, Assalam Baba Suda, mafi yawancin masu babur ɗin a daidaita sahu su ne suke fara takalo hira. Idan aka yi sa aka haɗu da sarauniyar labari sai a yi ta sakin zance. Mu'azzam M Gane ce, Salam Baba Suda, al'amarin wannan zamani fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da masu a daidaita ku ji tsoron Allah, hakan saɓawa shari'ar musulunci ne. Mu karkare da saƙon Mansur Talman mai faci kwanar Jaba inda ya ce mata dai ya kamata a ce kun zama masu sirrin Al'amuranku, ku daina sakin baki kuna faɗar sirrikanku ga 'yan adaidaita da kuma matan da kuka haɗu da su ba tare da sanin ko su wane ne ba a gidan biki ko gidan suna ko kuma asibiti.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda su kuma wasu matan auren suke kwasar sirrin gidansu idan matsala ta faru, su kai ta duniya wajen 'yan social media, shafukan sada zumunta, suna ta fallasa. Da nufin wai a nan ne za a warware musu matsalar da ta faru, su ta tambaya suna faɗa ga fa abin da ya faru da su, wai a ba su shawara ya za a yi ne. Wasu ma sirrin mijinsu ne, ga dai wata da jakada Salisu Umar ya zanta da ita.
Faɗa da mijina ina ɗorawa a social media sabida a gani a dinga yi min comment ana bani haƙuri. To gaskiya ma ni idan ban ɗora ba bana haƙura gaskiya. Na fi so in ɗora sabida masoya na su gani su dinga bani haƙuri.
To akwai kuma wanda bayan sun ma yi fallasar sirrin nasu sai su ce wai a ba su shawara, kai kaji a ɗauri kashi ko kuwa dai kawai a ɓata igiyar da za a ɗauri kashin. An bar jaki ana zuwa ana dukan taiki, ga gurin bugu an daki kai. Jakadiya Fatima Umar dai ta zanta da wasu daga cikin masu yin haka.
Saboda ta nan kake samun shawarorin da yawa akan viewers na mutane, a nan kake sanin masoyanka da sauran abubuwa. Sannan kuma at least dai kana samun followers da yawa, sannan kuma har abin ka je viral. Kuma as you know, TikTok suna biya in abin ka je viral, ana biyan ka da sauransu. Sannan kuma kana zama like celebrity a duniya, a san ka da sauran abubuwa.
Faɗar da zan yi, ina jin sassauci a cikin zuciyata, kuma za a taya ni jimami, a taya ni baƙin ciki. Ƙila ma a bani wata shawara wadda za ta sa in warware matsala wannan baƙin cikin da na shiga sanadin haka. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba.
To masanin zamantakewar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo, da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta zanta da shi ya fashin baƙi a kan batun.
Komai mutum ya kai social media, wannan abu ba abu ne mai kyau ba. Saboda shi kanshi shawarar tukunna, waye ma ya cancanci ya baka shawara tukunna in kana cikin matsala? Sai wanda ya je digiri, aƙalla digiri na uku ko kuma digiri na biyu da wasu courses tukunna zai kware ya qualifying ya zama shi wannan shine counselor. Dan da yawa a cikin mutane waɗanda ake neman shawarwari a hannunsu, zaka ga da yawa zaka ga ziga mutane suke su daɗa abin da ake cewa in giza mai kan turuwa. Matsala ce ta aure da take buƙatar sai ƙwararre wanda zai magance wannan matsalar, sai ka ga an je an samu mutum kawai ya je ya ɗora mutum a kan wani hanya ta baibai.
Labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano. Idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara tsakuro kaɗan.
Abdulkarim Mansur Adam, da ra'ayinka za mu fara, kace gaskiya ne wannan jan kunne da kuka bayar zai zamo izina ga masu irin wannan ɗabi'a. Abu Jesan Indabo ya ce gaskiya duk macen da na ga tana irin wannan halayen, kawai zan iya cewa ma bata san kanta ba kwata-kwata, kuma Allah shirya masu hakan. Nana Hauwa ta ce gaskiya Baba Suda, wannan abin kamar terere ne da sirrin aurenki, ki rasa inda za a baki shawara sai online. Amma dai Hamisu Bala Hamisun Garko ya ce ai Allah ya raba mu da macen da bata da sirri, sirrin gidan aurenki zaki faɗa a media yar uwa, wala yakan cin amanar aure ne. Rikayya Mansur Momin Nahila ta yi tsalle ta cafe ta ce gaskiya ne Baba Suda, ni ban ga amfanin fallasa sirri a shafukan sada zumunta ba. Idan ma mutum yana ganin wayewa ce ya fito social media fallasa sirrinsa, wallahi babu wayewa, saboda wani ma ba zai baka shawarar za ta amfane ka ba. Fatan dai masu irin wannan halayya za su ji su faɗaka. Ni kan ni na yi sheka gidan aure na can na fi kauri. Fatima Musa Abubakar ta ce Baba Suda, lalle kuwa an ƙi cin buri an ci dila, amma dai da na kika rubuta. Mata na inna, daga wannan batu sai wancan, Allah dai ya sa mu dace. Baba Suda, a ci gaba da ja musu kunne. Daga nan sai kika daɓe haɓarki. A Bainusa ki biye ka buga ajiyar zuciya kace Suda kenan. Ai wannan matan masu wannan aikin mafi akasarin su da can in social media ne kuma marasa kamun kai. Sai dai fatan Allah ya ba mu mata na gari, to amin.
Khalifa Yalo Kura, ga saƙonka, kake cewa da dama ana samun mata masu fallasa sirrin gidajen auren su, babu wata shawarar da tafi ke da mijinki ko yan uwanki, domin da yawa shawarar da kawaye suke baku ba mai kyau bace. Daga nan sai ka ɗora hannu aka kuma ka fashe da kuka, wataƙila dai dama an taɓa gamuwa kenan. Magargari da ra'ayin Smart Suleiman Adam Mana mai rubutu irin na 'yan samari ya ci yau dama Baba su da rashin sanin mai zai je dawo ya sa wasu matan ke fallasa sirrin mijinsu. Muna roƙon Allah ya ba mata masu riƙe sirrin miji, amin. Na so na ɗau saƙon Maman Arfa da Alkasim Isaac Doku da kuma Muhammad Yahaya da kuma Maman Sawwaman Kura, amma dai shinkafa ta halinta Maman Sawwama, gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma a yayin da wasu suke fallasar matsalar gidan aurensu har ma da sirrin mazajensu a shafukan sada zumunta, ita kuwa wata sabuwar amarya da aka aura za a kai ta gidan mijinta ɗakin ango, sai aka yi zargin uwar gida ta yi tirjiya ta haɗa ‘yan uwa da dangi sun ja daga wai ba isa ba. Ƙarshe ita ma amaryar aka yi zargin ta haɗa nata ‘yan uwan da dangi sun je sun arangama da dangin uwar gidan can a yankin Sauna Kawaji. Har ma aka yi zargin guda daga cikin ‘yan ɓangaren amarya, Abba Suleiman, ya hallaka ɗaya daga cikin ‘yan ɓangaren uwar gidan, ƙaninta nema, turƙa shi. Kundeji abin da ya fusata zuciyar mahukunta aka kamo shi, aka kuma kai shi gaban babbar kotun jiha mai lamba 7 ƙarƙashin Justice Amina Adamu ake ta tafka wannan shari'a tun a shekarar 2019, inda a yau kuma ta kawo ƙarshe. Kotun ta same shi da laifi, har ma ta riga ta yanke mar hukuncin kisa, ta ce a rataye shi. Ga ma lauyan da yake tsayawa wanda aka kashe ɗin, Barista Usman Abdullahi, a zantawarsu da jakada Yusuf Nadabo Ismail.
Akan cewa za a kai ƙanwarsa gidan miji, su kuma dangin uwar gida suka ce a ba za ta shiga gidan ba. To a nan dai aka sami saɓani har aka kashe ƙanin uwar gida. Wanda aka yi hukunci ya kare kansa shi kaɗai, bai gabatar da kowanne shaida ba. A jawabin da yawa 'yan sanda ya faɗi aƙalla mutane da dama wanda tare da su suke, sannan kuma tare da su aka kashe shi ƙanin uwar gida. Mun gabatar da wannan kotu, sannan kuma kotu ta karɓi wannan jawabin kuma ta yi hukunci akan wannan iƙirari da ya yi na cewa da shi da wane da wane da wane su suka aikata wannan laifi da aka zarge su da shi.
To shi ma dai lauyan da ya kare wanda kotun ta yanke wa hukuncin kisan, Barista Auwal Abubakar Ringim, ya yi nasa jawabin.
Za mu je za mu duba wannan raɗin da kyau da idon basira, mu gani idan akwai buƙatar ɗaukaka ƙara kuma za mu ɗaukaka.
To Allah Ubangiji ya kyauta, mata kuma sai a ƙara kulawa, tunda dai ai duk kishi da tirjiya kan lalle miji ba zai ƙaro aure ba shine aka yi zargin ummul aba'isin hakan. Za mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma cutar mashaƙo diphtheria aka yi zargin ta sake ɓulla a ƙaramar hukumar Kumbotso. Har ma aka yi zargin te awon gaba da 'ya'yan wani mutumi Muhammad Sunusa Abubakar, kamar yadda ya shaida wa jakada Abubakar Sabo.
Sunana Muhammad Sunusa Abubakar da ke unguwar Gaida nan Kwangon Soja. Wancan lokaci da zazzaɓi suka fara. To daga zazzaɓi kuma shikenan sai zama an samu afuwa, sai zama mashako kuma. Shikenan ana ta ganin sauƙi sauƙi daga wannan yanayin, to sai kuma sauƙin ya zama na tafiya ne. To amma bayan wannan makan lokacin da mun je asibiti suka ce akwai rigakafi da ya kamata a yi, aka yi musu rigakafin sai zama kaman daɗa tono cutar yi ma. To Allah da ikonsa kuma bayan wannan yanayin dai muna tafi muna tafi, to shi kuma ɗayan ya samu wannan larura shi ma. Mun je asibiti suka tabbatar da cewa ita ce. Asibitin Zana da mutala aka fara zuwa suka mai da mu Zana.
To a kan batun da mun yi taɓin alli da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotsan Abdullahi Gali Basab.
A gaskiya ni labarin bai zo teburi na ba, amma wannan magana da kuka mana, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa sashen lafiya na karamar hukumar sun bincika domin ɗaukar mataki.
To su daɗe nasa a yi ƙoƙari a daƙile kar ta ƙara yaɗuwa, ala kyauta.
To a nan kuma wata mahaɗar hanya ce a can cikin farkon kan kwanar shiga wajen yankin Unguwa Uku 'Yan Awaki, amma kuma duk macen da ta bi hanyar za ta wuce sai a ga ta dawo tana gudu tana haki. Maza kuma sai a ga sun wuce lami lafiya ƙalau salin alin. Don haka sai aka yi gangami aka haɗa zuga, har da ‘yan bijilantan yankin wajen Unguwa Uku ‘Yan Awaki, aka bi wannan hanyar har ƙarshenta can kan kwanar mahaɗar. Ai kuwa ana zuwa sai aka tarar wani ƙatar riƙaƙƙen tuzuru ne ya tare hanyar da ɗan gajeren wando. Idan mata sun taho wucewa sai ya suɓale ya ringa shushshuna musu, si ta firgita suna gudu suna dodo ne, tunda dai akwai ƙananan yara.
Allah ya ba mu sa'a mun samu mun kama shi a wannan anguwa tamu, inda yake shigowa daga Tudun Fulani Darmanawa, yake shigowa wannan anguwar daga ofis ɗin nan in ka bari kafin ka kai gidan gas ka gangara daidai inda aka sa yankakkun durarrukan nan, a nan wurin yake tsayawa ya faka kan junction ɗin wata hanya. Kai, daga muryanka sama, yaya sunanka?
Awwalu.
Awalu, tsakaninka da Allah da Annabi, me muka same ka a anguwanmu?
In mata sun zo wucewa ina nuna musu.
A wace anguwa da wani anguwa kake bi kake aikata wannan laifin?
Ina bin Darmanawa, Anguwa Uku, sai cikin gari.
Shekaran ka nawa kana wannan abun?
Shekara ta 3.
Kana yi?
Eh.
An taɓa kama ka?
An taɓa kama na mun wani.
A wani anguwa aka kama ka?
A Darmanawa.
To shine ka shigo wannan anguwar yanzu?
Eh.
To sau nawa ka shigo wannan anguwan?
Jifa jifa da ya kai wajen sau uku da haka.
To an dai yi ta zarge-zarge iri-iri, ko yana shan ƙwaya ne, ko kuwa dai kansa ya taɓu, ko kuma an ba shi wani asiri ne yake hakan, amma sai ya ce babu ɗaya, sai dai tsabar tuzurantakar zallarta.
Kana da hankali?
Ina da hankali.
Kana shan wani abu?
Ba na sha.
Tsakaninka da Allah, me yake saka wannan abun?
Azalce.
Azal ne take saka wannan abun? Wani boka ko wani dan bori ya baka wani asiri da zaka dinga aikata haka?
Babu.
Dan ina ne kai?
Tudun Fulani.
Tudun Fulani. Shekarunka nawa?
Shekara 40.
Shekararka 40. Ka taɓa aure?
A'a, ban taɓa ba.
Tuzuru, tuzuru, wai yaushe za ka aure? Tuzuru mai shekara 30 har zuwa 40, har ƙasan 30 bana so muke a kausai. In ya haɗe da ‘yan mata sai ya kama sauri, in ya ga mace ta gitta ko tana da aure sai ya tsare da kallo mai idon mazuru. Ka yi aniya ka ɗamra aure don ga ƙanin ka yayi, gashi ya yi ƙafa, gashi ka yi saje, har gashi ka yi gemo, daɗa ya za ya tsuha har yanzu bai da aure.
To su ma wasu tuzurai da suka daɗe ba auren sun barranta kansu da wannan baƙin hali mara daɗi.
Ra'ayi ne wannan kuma da ya kai shi har da wannan yanayi. Ita zuciya zuciya ce, kowa ya danganta da irin tasa.
Kuma da laifinsa wallahi, shekara 40 da wani abu ya ba wasa bane. Shekarun sun haura tunani gaskiya, 40 hada wani abu ya kasa guri. Kawai ya dage da azumi tunda ya taho gangara. An Allah ya kalli zuciyarsa sai ya gyara shi.
Sai dai ya zama ko hali, amma dai addu'ar da za mu yi masa, Ubangiji Allah ya shirya shi ya ganar da shi, Allah ya sa wannan dalilin abin ya zama hanyar shiryarsa.
To kwamandan bijilantan yankin dai Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya shaida wa jakadan labarin Yakubu Ibrahim Dogarai cewa ba za su bar shi ba sai sun kai shi gaban 'yan Hizba.
Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu miƙa shi ga hukumar Hizba, kuma abin da muke kira ga masu aikata irin wannan laifin to su kiyaye, domin kowane lokaci za a iya kama su. Kuma al'umma su ci gaba da bamu goyon baya da mu da hukumar 'yan sanda da Hizba wurin duk inda aka ga irin wannan abin a dinga ƙoƙarin sanarwa. Allah kuma ya kare mu, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shirya.
To Allah Ubangiji ya kyauta kuma ya shirya, amin. Za mu je ga fannin ƙuruciya tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
A wannan makon fannin namu na ƙuruciya ya samu damar tattaunawa da wani matashi mai suna Musbahu Adam, wanda ya bayyana mana irin yadda ƙuruciyar tasa ta kasance.
Hakika abin da ba zan manta ba, na aikata abubuwa bisa ƙuruciya suna da yawa su, amma ɗaya da zan gaya muku shine na yi ƙiriniyar da tun a lokacin da ba a kaiwa ƙara a kai ka police station, sai dai a kai ka gidanku, ba san adadi ba, domin an tsawatar mu, an kama ni, an ɗaure ni da yawa, wanda an ɗaɗɗaure ni an hana ni fita daga gida. Don Haka irin wannan ƙiriniyar da na yi, gaskiya ba zan taɓa mantawa da ita ba, domin sai da na bar tarihi, dan har yau akwai sunan da yake bina dalilin wannan wasan na ƙuruciya da mai aure sharaɗa.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani matashin ko matashiya, dattijo ko dattijuwa a cikin fannin namu na ƙuruciya. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.